Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda muka sani dai masu sauraro, a makonnin baya ne gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani suka ƙaddamar da harshen Hausa a matsayin wanda za a dinga amfani da shi a hukumance domin ci gaban ƙasar. A don haka al'amura suka fara ya matsa hazo, kowa daina tofa albarkacin bakinsa, har aka so a shigo da batun ƙabilanci. Tuni dai kowa ya dinga batutuwa da dama akan wannan al'amari, wanda lamari ne dai wanda ka iya haifar da barazana ga ci gaban ƙasa da kuma tafiya ta CNSP, wacce a yanzu haka take karɓar ƙalubale daga turawan mulkin mallaka. To a don haka ne dai a yanzu haka muke ɗauke da wata muhawara da aka tattauna tare da ɗan gwagwarmayan nan Alhaji Sumaila Ahmadu, mai hasashe tare da kallon al'amura na yau da kullum kan yadda suke kasancewa, inda ya mana batutuwa da dama a cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya, wanda muka duba muka tsakuro muku domin ci gaban al'umma da kuma wayar da kan al'umma tare da faɗakarwar da yake ɗauke da ita akan wannan dambaruwa ta batun harshen Hausa da aka zaɓa a hukumance, inda ya batutuwa masu mahimmanci domin jan hankali da kuma jan hankalin al'umma domin a gudu tare a tsira tare, inda ya kawo wasu batutuwa da misale-misale akan yadda ya kamata al'ummar jamhuriyar Nijar su kalli abin, su kalle shi na duba na tsanaki domin a fitar da a'i da karogo. Kuma wannan ba wai batu ne wanda ya kamata a tsaya ana yama tsitsi a kansa ba. Sumaila Ahmadun ya yi batutuwa kamar yadda za mu sanya muku a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV domin faɗakarwa da kuma wayar da kan al'umma duk dai don a gudu tare a tsira tare. To muna roƙo Ubangiji Allah ya ƙara tsare mu, ya ƙara kiyaye mu, ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, mu ajiye batun ƙabilanci da kuma dukkan wani abin da zai haraba kayukanmu, mu dunƙule guri guda domin tunkarar dukkan matsalolin da suke gabanmu. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Malam Sumaila, barka da wani lokaci.
Barka da yau.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren bayan ɗan dogon lokaci da muka ɗauka na hutun wannan shirin, gashi kuma Allah ya sake maido mu a cikin wannan zauren. Malam Sumaila, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, kuma za mu taɓo wani maudu'i ne mai muhimmanci. Tun dai ranar da wato aka ayyana harshen Hausa a matsayin ɗaya daga cikin harsuna na ƙasa da ake amfani da shi, amma kuma aka ayyana harshen na Hausa a matsayin harshe a hukumance da za a riƙa amfani da shi a ƙasar ta Nijar. Yayin da kuma aka ce harshen Faransanci da Turancin Ingilishi za su kasance harsunan za a riƙa amfani da shi a matsayin harshe na aiki. Cece-kuce ya ɓarke a shafukan sada zumunta na wannan ƙasar, inda waɗansu ke ganin bai dace ba a ɗauki wannan harshe a matsayin harshen ƙasa. A matsayinka na mai fashin baƙi da kuma yin nazari akan al'amuran yau da kullum, ya kake fassara wannan al'amarin? An ka ce harshe na ƙasa ba ana nufin an zaɓi harshen wata ƙabila ba ce don a fifita wata harshen wata ƙabila. Ba sani ba kake kallon wannan al'amarin.
To alhamdulillah, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu da kuma gidan radio na tele na Canal 3 da kuma al'umma da suke kallon mu suna sauraron mu. Tabbas wannan zance lokacin da ya bullo an rinka samun maganganu daban-daban, amma dukansu maganganun ka tattara su suna tattare da haɗari. Sannan ba a sani ba ko kuma waɗansu ne suke so su ɗauke shi wani makami na cimma burinsu. Kasan duka wani abubuwa yana faruwa. Shi dai aka ce harshe, ma'ana ana nufin yare. Ba ai yare daban, kabila daban. Kana iya ka ji wani yare, ka ji shi sosai, babu ta inda za a ɓace ma, amma ba kabila ba, kai ba kabila ba ne ba. In ka ɗauki misali, ni ne nake magana, akwai kabila kusan guda biyu zuwa uku a cikin gidanmu, kuma.
Yan uwana, babu yadda za a yi don biyan wasu bukatunka ka sa ni tozarta su ko kuma su. Akwai kabila ɗaya ɗaya kusan guda uku a cikin gidanmu, kuma yan uwana in ka ɗauka akwai mutanen Tera a cikin gidan, yan uwana ne, arme da haihuwa ya gama su, wana wanda yake arme ɗan Tera ce.
Jini ya haɗa.
Dole ɗiyan su wajen shida, to ta ina ne zaka hoto ka tozarta ta ina kallon ka ba zai. Haka zalika in ka ɗauka ina da yawa da mijinta, ainihin mijinta na farko mutumin Dosan, suna da fiye da 10 har da jikoki. To kaga nan wurin waɗanda suke ganin ko ta nan ne za su cimma burinsu, su sa a kansu akwai haɗari. Kuma a yadda muke kirarin cewa mu musulmi ne kashi 99 cikin 100, ba malami ba ne, hatta musulunci ya hana kalamai irin wannan wanda ba su da kyau, musamman kalamai wanda suka shafi kabilanci. Kamar yadda nake kwatanta maka, wadda ta yi hulanci take ji kamar yamma ba hulata na baki. Ka gani? To shi yare daban, kabilan mutum daban. Sannan yau in ka tsaya, mutane suka tsaya suka ajiye hankalinsu, ɗan ta'adda zuwa suke suna kashe mu ba gaira babu dalili. In suka zo suna ware wata kabila, ko ma kashe suke, tunda halibi suke cin kasuwa, su kashe mutane a masallaci. Wannan ba zance ba ne. Da aka tashi kilga mu 'yan Nijar gaba ɗaya, ci aka yi mu miliyan 20 da wani abu ne. Ai ba a ware wata kabila ba ko. To zancen yare daban, kabilan mutum daban. Kuma mutane su sa a kansu mu yi hattara da irin wannan manuwa wadda take ba ta da amfani a cikin ƙasarmu. Sannan a cikin halin da muke ciki yau, halin da ƙasarmu ta tsinci kanta a yau, irin wannan zance ku akwai waɗanda suke jira idan aka cika da yin su ko kuma aka kwatanta cewar za a ci gaba da yin su, to an ba da dama ta nan wurin wasu su kurɗo, Su shigo mu don su cimma burinsu.
Masu an buɗe musu ƙofa.
In ban mance ba, shugaban Faransa ya taɓa wannan kalamun da aka yi juyin mulki. Ya fito ya so ya haɗa mu rigima ta kabilanci, nuna cewa wanda aka ma juyin mulki dan ya fito daga karamar kabila. To kaga nan wurin ya kamata mutane mu wa kanmu adalci, mu ma ƙasar mu adalci, mu kuma mu bi bayan mu. Idan fitina ta tashi, akwai mutumin da bai san hawa bai san sabka ba. Kuma annabi da kanshi a ƙarshe ya tsine ma mai huddota. Wannan kalamai da ake, ya kamata mutane su komo mu aje hankalinmu, mu kalli me mazan jiya suka yi don mu haɗa kanmu. Misali, in ka ɗauki wasu Diori Hamani, irin koko da suka yi na cewa mu haɗa kanmu, da ya tashi takara Damagaram ya tsaya takarar dipite.
Kuma aka zaɓo.
Aka zaɓo shi. Bukari Jibo Maraɗi ya tafi ya tsaya dipite. Ba dan ba su da garuruwa ba, a tunaninsu da lissafi ya za su haɗa mu wuri guda. Sannan a tarihin ƙasar nan, in dai in mutum yana so ya bincika a hankali, ɗiyan Jori in kana son su da arme sai ka je Damagaram ake baka su. Ai ba dan bai da yan nan ba. Tunaninsu da lissafinsu don mu game haka mu zamna lahiya. Haka zalika Kunce. A lokacin da ya mulki zai su tambaya in ya tafi ina yake kwana. Gidan sarakuna yake kwana. Ka gani? Yaya a lokacin Kunce ya ɗauki Damargu. Ya taɓa cewa wannan Isa wannan ya taɓa cewa dama a Damargu ta fito. Bai ce ba a garinsu. Cewa dama a ce Isa yau ta fito a Damargu. Saboda ya je garin aikin da suke. To don haka in ana maganar ƙasa, in ana maganar ci gaban ƙasa, in ana so ƙasa ta zama na lahiya, barantana mu yau da muke cikin wani hali wanda ƙasar kanta yau a kowane a shirye suke su ƙwace mu ita ma da ƙarfi. Ko mu komo mu riƙa irin wannan kalamai wanda ba su da amfani, kalamai wanda za su hana mutane barci, kalamai wanda akwai kunya ma a ji su ma a bakin mutumin da yake da hankali. Don kalamai irin waɗannan in muka tsaya muka dubi tarihi da irin gurin da mutane suke so kuma suke ganin abu ne wanda ba matsala ba ce, matsala ce babba, saboda an samu haɗari a cikin ƙasashe. In ka ɗauki Rwanda, daga irin wannan zancen ne aka tafi yaƙin basasa na Rwanda, waɗanda aka kashe su aka cuta, amma a komo aka zamna. Irin wannan kalamai su suka ka Biafra a Najeriya, aka yi ta kashe mutane da busashe, aka yi ta asara. Yau Najeriya tana nan a gama wuri guda. To don haka fi sabilillahi lokaci yayi kan mu riƙa aiki da zuciyarmu, mu kuma mu riƙa aiki da hankalinmu. Da saboda aiki da zuciya, ita zuciya tambayar ka take me kake so, ko da bai da kyau ta yi maka. Hankali shi ke gwada ma ga abin da ya kamata.
Malam Sumaila, ire-iren waɗannan kalamai ana ganin waɗansu 'yan Nijar waɗanda ba cikin ƙasar suke ba su ne ke fara tusuta.
Sai kuma su yi amfani da waɗansu da ke nan cikin gida, su kuma su kama musu ana yaɗa ire-ire waɗannan kalamai. Kuma waɗanda ke nan a cikin gida an ittifaƙi cewa akwai ma ma'ilimanta waɗanda ake musu kallon ma'ilmanta ne waɗanda sun yi zurfin ilimi, waɗanda an ji ire-iren waɗannan kalaman na fitowa a cikin bakunan.
Bayan ilimi daban, hankali daban. Kuma ilimi baka yi ba aiki da shi, ina ma amfani shi? Fir'auna ai ba mai ilimi ne ya ce shi Allah ne ko, amma san ƙarya ke ba Allah ba ne ba. Amfanin ilimi mutum ya aiki da shi. Kuma sannan shi kuma ilimi, hankali shi ke gaban ilimi. Hankali shi ne a gaba. Yau hankalin ɗanka zai sa ka riƙa jin nauyin shi, ba ilimi ba. Yau duka duk wani kafiri makiyin Allah ai babu jahili ko guda. Kuma duk wanda suka riƙa haɗa bala'i a sararin duniya babu jahili. Jahili me zai haɗa mutane bala'i? Me suna amfani su masu ilimi su suke halaba abin su yi amfani da jahilcin mutane don su cin wani burin su. Kuma magana ta rigima ko alwalau a waje suke ko a cikin ƙasa suke, dama akwai mutanen da su har abada su gani suke in aka zamna lahiya su ne za su zama ɗaya kenan. Na biyu, rashin lissafi ne. In aka ce ƙasa ba, ɗauko tun daga cikin gidanka zuwa ƴan uwanka waɗanda wasu ma baka san ba su, wasu kuma a shekara baka taimake su ba, suna can cikin daji suna wahala. Ka rasa abin da zaka nemo musu sai bala'i. Ka rasa abin da zaka janyo ma mutane ƴan uwa da yara ƙanana da wanda ba san hawa ba san sauka ba. Ga abun baƙin ciki, ka duba ka ga yadda ƙasar mu yau take ciki ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren rashin kwanciyar hankali. Yau an waye gari an ma su ana so ma a mai da ƙasar mu wani hili dandalin safarar miyagun ƙwayoyi da makamai. Wannan ba matsala ba ce ba. Yo shi kenan mu rasa abin da za mu yi sai magana yare. Da yi mu tambaya a Amerika da take kashe kuɗi a cikin radiyanta, ana Hausa da ana yi kowane yare a ciki. Ai ba dan yaren su ba. Amurkawa ne Ingilishi ke su. In ka ɗauka yau Jamus kuɗi take kashe ana shirye-shirye su wani Swahilin yare daban-daban wanda babu su a Jamus. To duka wannan me suka zama kenan? Mutane su ajiye hankalinsu. A tarihin ƙasar mu babu wani yare wanda ya yi, kuma kowane yare na ƙasar nan a kowane yare suna ji. Da kiman barka duka waƙoƙin shi da me yake yau ba tabi ba da yare da yaren shi ko ba da yare da kabilar shi ba ko. To in ka ɗauki su yare waƙoƙi suke da harshen Hausa da kowane yare suke. To don ka kenan yau kan yare ya kai mu ya baro, kuma kan mu yarda waɗansu mutane don su cin wani gurin su su kai mu su baro, saboda wani ba ƙaramin matsala ba ce. Kuma ya kamata duk ɗan kirki mai lissafi wanda ya san a'a me zai zo, me ya kamata ya yi gobe, me ya yau, ba zan fatan a Nijar ba a yadda muke samu muke cuɗaɗɗeniya da juna, wannan ya arin wannan, wannan ya arin wannan, wannan aminin wannan ne, wannan suna huɗa arziki da wannan haka kurum halishe wannan magana wanda in tsoro kai ma kana jin ta, ni ma ina jin ta, ya kai mu ga inda za mu kai gurin da za mu yi rigima ko ya kai wurin kalamai na zage-zage. Ba shi ba ne, shari ne. Fitilar shari ce wasu haska, amma ba za ta yi tasiri ba, ba za ta yi tasiri kuma kuma fatan ta yi tasiri. Kuma daga yanzu za mu ɗarma ɗamarar ya kan duk mutumin da yake so ya kawo matsala a cikin ƙasa wata shafi kabilanci. Bai da kyau, bai da kyau, bai da amfani. Ci baya ne, banda asara da ɓarnar rayuka da cin mutuncin juna, bai da wani amfani a kowane lokaci a koma wace irin ƙasa ta duniya. Saboda ga ƙasashen da suka yi na zana maka a ƙarshe su aka cuta, wanda aka kashe da wanda aka sabata aka ji ma ciwo da wanda aka tura ma duke su. To menene dalilin da zai samu mu mun san abin nan, mun ga abu illar da ya a wani wuri, kuma mu ɗauko shi mu kashi cikin ƙasar mu? Wato shi fa abun da ya shafi alheri, in ka san ba za ka kuɗe shi ba to ka ƙyale. Sannan yadda kake soma kanka alheri haka ka soma ɗan uwanka alheri. Yadda kuma kake fatan alheri yau ƙasa ko zama ya kai ka cikin ƙasa ba ma taka ba a ce su wanda suke wajen suna fatan inda suke bala'i ya tashi. Ba jaraba ba take tashi su riƙa tarho wayo a zo a huɗu mu. Idan suke tarho nan Nijar suke tarho. Yau kuma dan kana zaune a waje ka mance danginka da dangin kakanninka da amannanka da kannun uwayenka, ka riƙa ma kasa fatan kiri, wani irin hankali ne gare ka? Yaushe ma za a sa ka cikin masu hankali kana da wannan tunani? Duk karatun da kai a duniya a ce in ka daga sama Allah Allah kake karantawa, idan ya zama to zuciyarka babu imani, a cikin tunaninka babu hankali, kana baka gudun fitina, to baka cikin mutane. Kuma ilimi in ma waye kai kayi shi a banza, bai da amfani. Ba za mu taɓa yarda da irin wannan tsarin ba. Kuma ya kamata duk wani ɗan Nijar mai hankali, duk wani ɗan Nijar mai imani, duk wani ɗan Nijar wanda ya san daga nan duniya da lahira za shi, kar ya yi fatan wannan abin ya zama makami wanda zai kawo mu tashin hankali cikin ƙasa. Yau mu iya da tashin hankali da ke gaban mu.
Me kake gani hukumomin da ke ci a yau ya kamata, matakan da ya kamata su ɗauka da kiyaye wato yaɗuwar irin waɗannan kalamai Domin wasu ma sun fara amfani da wannan don fara yaɗa wasu kalamai na cewa ɓangaren gabas da kuma ɓangaren yamma.
To shi ne nace maka iyaka ita hukuma ta sa kwamiti mai bin wannan abun sau da ƙafa. Sau da ƙafa. Sannan inda danjan yake. Wannan WhatsApp ɗin ban ce ba na saurari shi ɓangaren abin da ya shafi hukuma sai an yi an saki ne. Mai amma babban abin da za a yi jan hankali mutum ya sa a kan shi. Idan kuma matsala ta tashi haka zalika ka gane akwai mace da ciki ɗan cikinta bai zo duniya ba ma barantana ga jami'a. Akwai mutumin da kurma ne bai ji in abin ya tashi in aka kware shi hakkin shi akan wa. Kai lissafi yau marasa hankali ga sunan zuwa suke ci da su, masu hankali suke taimakon su, sai ka kawo fitina da ɗaya rana ba a hutu ba suka wuni ba su ci ba, to hakkinsu akan wa. Duk wani ya kamata lissafi idan aka ce kasa kar mutum ya kalli to ko baya cikin ta ko kuma yana ganin a in abin ya tashi shi na rorin lafiya ba ka yi Allah hikima ba ka yi Allah dabara ba. Sannan duk mutumin da zai yi sa guri a gaba na cewar a samu matsala a cikin ƙasarmu don ya samu biyan buƙata, wato fatan da za mu yi ka Allah biya mishi buƙata. Kuma duk mutumin da yake da tunanin a cewar dole dole sai an yi wata rigima don ya samu biyan buƙatar shi, ko kuma a'a idan yana da wata manufa ko yana da wani matsala da wani mutum yake fatan ƙasar mu ta shiga cikin wani yanayi, wallahi fatan da za mu shiga Allah Ubangiji ya bashi nasara kuma ba zai ci nasara. Mun ci gaba da yaƙa duk mai wani mugun nihi game da ƙasar nan, saboda ba mu da wani wuri inda za mu je. Babu wata ƙasa a duniya wadda za mu je mu rayuwar ta wuce ƙasar nan. Ina dalilin jarba a bar mu da halin da muke ciki mana. Mutane an rarraba mutane makamai suna bi suna kashe yan uwanmu, suna toye gari, suna toye dukiya, sun hana bin wani wuri. Tattalin arzikin mu ya kare a yaki, wahala da talauci sun ishe mu, duk an kwashe kuɗin mu an sa a yaki. Kuma yaƙin nan mai wahala, muna yaki da mutane da suke kera makami, mu kuma sai miki tunda sun yanka da yawa masu kera makamin da suke taimakon su. Wannan shi kaɗai ya kamata mu maido hankalin mu, mu ga ta ƙaƙa za mu fita daga cikin wani halin. Amma ba zancen ba kawai a an ɗauki harshe ko kuma a wannan babu wannan lissafin a ciki. Yau ina zuwa tele ta ƙasar nan aka buɗe labaru da harshen ƙasar nan ake. Me magana ce? Sannan muna da mutane a Afirka étranger ai wanda suke sauya harshe in kai Masu fasara harshe ko su yi fasara in kai rubutu da horon su mai da shi da Ingilishi.
Masu fassara.
Yayi ba turawan Amerika ba ne, yan Nijar. Muna da mutanen da in kai takarda ba kai ta da horon shi suke mai da ta larabci, ai ba Laraba ba ne. Ko kabila su kawai babba kuma mutane an Afirka ne. Kenan yau kar mutane a tunzura su ko a yaudare su ko a sa su cikin rudani da magana harshe, harshen dan tsoro kai kana jin na wani ina jin naka. Yau kuma menene matsala? Kai kana jin na ni na jin naka. In na gana ma mu yi naka ko mu yi nawa ko mu yi na wancan. Tsarin ƙasar nan don a zama lafiya a lokacin da ake mulkin demokradiyya kaga ya aka tsara tsarin mulkin mu da tahiyar da mulkin mu aka yi ta daidai hankalin ƙasar mu, daidai tsarin ƙasar mu. Mun ka duba lokacin da ake mulkin demokradiyya a bar mu ƙasar Maraɗa abora suka yi abora ne aka ba su dubte ɗaya. Ba ni bangu aka ba su dubte ɗaya gurma ne. Taskiyar Tubawa da Larabawa su ne suka yi, akwai gurman na Larabawa aka ba su dubte ɗaya. E Tasara cikin yankin Tawa akwai Larabawa aka ba su dubte ɗaya. Saboda me aka yi wannan? Sai mutum ya tambaye kai cikin yankin Agadas Bilma Tubawa ne aka ba su dubte ɗaya. Saboda me aka yi haka nan? Saboda a gamu a yi tahiya da kowa. Kamar yadda ake tahiya yanzu da wannan mulkin akwai ɗan ko ina a ciki, akwai kowane yare a ciki. To don haka ba wanda zai yaudare mu ko don wata biyan buƙatar shi ya kawo matsala ta babu gaira babu dalili muna cikin wata ya kara mu ta wannan ba zai yi ba.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakatar abin da muka iya tsakuro muku kenan a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya dangance da al'amuran da suke kaiwa suke komowa tun bayan da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da harshen Hausa a matsayin harshe mafi ranjaye wanda za a dinga amfani da shi a hukumance. A don haka dai Sumaila Ahmadu ya tattauna wannan matsala da kuma batu wanda al'umma suke mai kallon batu ne wanda ka iya haifar da rudani a cikin al'umma, wanda batu ne wanda ke iya kawo ƙabilanci, ƙabilanci kuma hanya ce ta tada rikici da hatsaniya wanda ka iya haifar da juyin juya hali a kowace ƙasa idan harkar ƙabilanci ta kunno kai.
Alhaji Sumaila Ahmadu ya yi batutuwa dai na zaburarwa da kuma kira ga 'yan ƙasa domin al'umma su hankalta su kuma fahimci inda aka dosa, su gane cewar batun zaɓen harshen Hausa ba wani batu ne na kace na ce ba, batu ne na a zo a gudu tare a tsira tare, batu ne wanda idan al'umma ba su mai da hankali a kai ba ka iya haifar da barazana ga ci gaban jamhuriyar Nijar, domin ƙabilanci ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne wanda ya dace ba ko a shari'a ta addinin musulunci. Ƙabilanci abu ne wanda ka iya haifar da ruɗani, ka iya haifar da dukkan wani rikici da ba a zato ba a tsammani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. To masu sauraro, fatan dai mun hankalta kuma za mu ɗau darasi cikin wannan 'yan jawabai da muka tsakuro muku na Sumaila Ahmadu domin wayar da kan al'umma da kuma faɗakar da kan al'umma bisa matsaloli na kawo ƙabilanci da al'umma ke ƙoƙarin yi a cikin jamhuriyar Nijar da ma wajen jamhuriyar Nijar. Ya yi kira ga hukumomi akan su ɗauki mataki domin wannan al'amari ne da ka iya haifar da ruɗani. A matsayinsa na mai nazari akan al'amura na yau da kullum a jamhuriyar Nijar, ya yi wannan kira. Wannan maganganu ne dai masu hatsari wanda hatta musulunci ya haramta batun ƙabilanci a matsayin ka na musulmi. Bawa turawa dama ce akan wannan kawo rudani a cikin wannan batutuwa na ƙabilanci. Haƙiƙa bawa turawa dama ce domin su zo su yi amfani da wannan dama wajen ganin sun ƙara hargitsa wannan tafiya ta ci gaban ƙasa da aka ɗauko. Tuni dai ba ma iya Ismail Ahmadu ba, 'yan gwagwarmaya da dama irin su Muhammad Ataka, Alhaji Abubakar Musa Garba, tuni dai sun yi kiraye-kiraye da dama akan wannan batu na harshen Hausa da aka zaɓa, inda ake ta haifar da cece kuce, wanda su ma dai sun yi batutuwa masu mahimmanci domin dai a gudu tare a tsira tare. To muna fata Allah ya sa wannan babi an rufe shi kenan, Allah ya ƙara haɗa kanmu ya kuma taimake mu baki ɗaya, ya kuma ciyar da ƙasashenmu gaba, ya tabbatar da mu akan ihdinas siratal mustaqim. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin comment section. Da wannan za mu ce a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.